Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tattauna mai albarka, wato Dan Arewa Technology. A yau mun zo muku da hanyar da mutum zai samu ₦20,000 ne kyauta cikin wani platform. Wannan hanya ce mafi sauƙi da za ka samu kuɗi kimanin ₦20,000 a cikin wannan platform. Kada ka manta, idan wannan shine farkon zuwa YouTube channel ɗina, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun fina-finan mu da zarar mun ɗora. Sannan ga masu buƙatar yin tambaya, za su gani alamar gunda aka rubuta comment, za ka iya mana tambaya daga nan, domin wasu ma masu buƙatar yin tambaya naka idan mun amsa to zai kasance duk baki ɗaya kun gani kuma ba tare da an samu wata muskila ba. Sannan idan wannan bidiyo ta burge ka, ka danna mana alamar liking, za mu ji daɗin hakan, mun gode sosai. Sannan za mu ajiye muku a description, za mu ajiye muku link ɗin wannan bidiyo domin samun damar da za ka shiga cikin wannan link ɗin directly ka je ka buɗe sannan ka yi rijista. Ba tare ɓata lokaci ba, kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon sai mu ga abin yadda zai kasance. Yawwa, alhamdulillahi, kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana kamar haka. To daga yanzu za mu zo mu yi rijista a cikin shi wannan platform da kuke gani. Bari mu zo mu yi cikin rijista sai mu yi rijista kamar yadda kuke gani. Kamar yadda kuke gani gashi nan ya buɗe mana gun da za mu zo mu yi rijista. Yawwa, da fejin zarar ya buɗe maka kamar haka, daga nan sama za ka ga gun da za ka sa nambar waya ne, ƙasan nan kuma za ka zo ka yi enter code. Shi kuma enter code ɗin nan, idan ka sa nambar ka daga nan wajen gashi nan an rubuta get code, to nan za ka danna za a turo ma ta nambar wayar ka. Sannan daga nan ƙasa za ka zo ka yi creating ɗin password. Da zarar ka gama za ka zo ka danna nan wajen alamar register. To mu za mu zo mu sa nambar wayar mu kamar haka, 0 9 0 63 65 57 57. To da zarar ka sa za ka zo ka yi creating ɗin password. Sai ka zo ka danna get a code ɗin nan. Bayan ƙasa da minti second 60 za su turo ma shi wannan configuration setting ɗin, ko kuma na ce za su turo maka da wannan code ɗin.